Tofa turkashi. A yau dai muna 21 ga watan 12 shekara ta 2024. Ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka ya sake fitowa a sukwane rai a ɓace domin yi mana wani muhimmin tsokaci akan irin makircin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ke kulla ma Nijar ta ƙarƙashin ƙasa tare da haɗin bakin ƙasar Faransa, wanda ta kai ta kawo a yanzu haka gwamnatin CNSP ta gayyaci mataimakiyar jakadan Najeriya domin ja mata kunne da kuma yi mata gargaɗi bisa irin makirce-makircen da Najeriya ke kulla ma Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani, ko a yau ma dai a cikin filin namu na mu lura mu gane, ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya yi zazzafan tsokaci, sai gashi a yanzu haka LH ma ya sake ɗorawa daga inda Muhammad Ataka ya tsaya, sannan ya ƙara mai da zazzafan martani ga ƙasar Morocco kan yadda suka buƙaci gwamnatin CNSP da su saki hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ya ce wannan makirci ne da kuma aike ne da Faransa ta yi wa Morocco kasancewar ita ta kasa. Haka zalika Elhaj Bubakar ya yaba wa shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani bisa jawaban da ya masu ratsa zuciya da ya yi a jajiberin cikon shekara 66 da Nijar ta zama jamhuriya. Alhaji Bubakar ya gargaɗi Tinubu, sannan kuma ya yi kira ga 'yan arewacin Najeriya da su kuka da kansu su farka daga barcin da suke, domin Tinubu so yake sai ya wargatsa arewacin Najeriya ta hanyar shigo da sojojin Faransa da kuma yunkurin kai wa Nijar farmaki da yake yi ta kowanne fanni. Tabbas rusa arewacin Najeriya kamar rusa Nijar ne, haka rusa Nijar kamar rusa arewacin Najeriya ne. Don haka 'yan Nijar da 'yan arewacin Najeriya dole sai mun farka mun haɗe kanmu domin mu gudu tare mu tsira tare. Alhaji Bubakar ya sukwane filin dai a yanzu haka kamar yadda za ku ji cikin takaici daban haushi akan wannan al'amura na Najeriya da Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin saurarar bayanan da Alhaji Bubakar Musa Garba ke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan masu sauraro, muna roƙon ku idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, da wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, da waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, ko kuma saman kafa ta Ahalin Riyadu Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro muke hutowa mu faɗakar da al'ummar mu. To insha Allahu yau zan yi tsokaci ne a game da wani babban al'amari da ya faru a ƙasata ta Nijar. To da na so in bari har ran Lahadi hilin Afirka mu farka sosai, na ga ya cancanta a yanzu in huto in yi tsokaci ne saboda al'amuran da muke gani suna faruwa tsakanin Nijar da Nijeriya, abin babu kyau. Tsakanin 'yan uwa al'amura sun kai yanzu hal ana samun gashi da suna matsala ta diplomasiya tsakanin Nijar da Nijeriya, tunda ran Laraba wannan ina ga an gayyaci ita jakadiya mataimakiyar jakada na Najeriya, wadda minista kinmu na cikin gida shine Bakariya Usangare ya gayyace ta don ta ba da amsoshin waɗansu tambayoyi a game da irin matsaltsalu da muke samu tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu 'yan uwa, wanda Turawa suna nema su ci galaba a saman mu, wanda na yi ta faɗakarwa, na yi ta zafafawa a game da wannan al'amari wanda Bola Ahmed Tinubu yake so ya shayo mu wannan bala'i, tunda ba 'yan Najeriya ba ne, ba 'yan Najeriya ba za mu ce wannan Bola Ahmed Tinubu ne. To kuma shine nace 'yan Najeriya wajibi dole sai sun tashi sun taka mishi birki, dole sai sun tashi sun taka mishi birki. In ba haka ba, ruwan da ya ci Nijar wallahi shi zai ci Nijeriya. Shine nake ta kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya, mu tashi tsayin daka, wallahi mu tunkari Tinubu. Duk kareta da suke na cewa Babu zancen sojojin Faranshi, babu wane ne, ƙarya ce, ƙarya ce. Kamar yadda Talon ya yi ta yi ne Benin yake cewa babu base militaire, to haka ne yanzu kuma aka koma da mu da Nigeria. Yanda muka yi da Benin, to haka ne Nigeria take so a koma. Kuma Tura da me suke so? A samu matsala. In ma ta kai mu muka riƙe bododinmu da Niger da Nigeria, waye asara? Ai ba Faranshi ba ta yi asara. Faranshi ina ruwanta? Mu da ne za mu ƙara gurhwana. Ta kaka baƙaƙen mutane ba su taɓa ɗaukan darasi a game da al'amura da suka huce ba na bauta da muka yi, na mulkin mallaka da aka mumu, kuma har yanzu ana ci gaba da mu mulkin mallakan wannan. Mun gaza ganewa, mun gaza ganewa. To yanzu kun ga ababen da suke faruwa a kwanakin wannan a Nijar. Daga wancan ɓangare na wajen ɓangaren Benin, ta ga can ana samun matsala, ta ga ɓangaren Najeriya ana samun matsala. Kuma duka yanzu menene wannan huta da muka yi ta sai yawo? Ai daman tun ma da jima kai ne wannan bayani na ce to ga ababen da za su biyo baya, abin da za su ce za su yi ta mu. To yanzu tunda sun ga dai huta sai yawo zami, horon shi ta nemi ta ga hanyar sai yawo ta kai mu hari. Allah bai bata nasara ba, kuma ba za ta taɓa cin nasara hal abada insha Allah. Kuma shi Tinubu sai yayi kumya insha Allah, kuma wallahi ba zai ba kyakkyawan ƙarshe. In dai wannan ita ce hanyar da ya ɗauka ko, to insha Allah muna ta addu'a, muna ta addu'a a saman Tinubu sai ya walakanta. In dai hal iya nema ce wai sai ya ga ya tarwatsa Nijar ko, to wallahi ba zai tarwatsa ba Nijar, shi zai tarwatsi. Tsohon na Jadu, wallahi shi zai tarwatsi, shi zai tarwatse Tinubu. To yanzu na gani jiya a cikin RTN, daman ne na dakata na ga sanarwa da RTN ta yi, ko da zan huto in yi wani tsokaci sai in na ga su CNSP sun huto an yi bayani, mu san abin da yake faruwa. Duk da ina da labarai da dama na ƙasa na Nigeria abin da yake faruwa. Na ce muku bincike nake, kuma na san 'yan Najeriya da yawa. Duk labarai da na cewa jita-jita sojojin horon shi sun zo da sauransu, mutane suna kareta, suna cewa a ba na horon shi ba ne, ba na waye, kaza kaza. To yanzu wannan bas da suke nema su yi, wanda kun gani a cikin shi jawabin da darakta na RTN yayi, ya ce a frontier kinmu suke nema su sa le base militaire la. Kuma akwai mutane na wayannan guraren wanda da yawa ina sa investigation kina na personnel, muna da connaissance da yawa wanda suna ba mu rahotanni abubuwan da suke faruwa, guraren da ake abubuwan ake zawa a bayyana mu. To akwai ababen da in an gaya maka ba za ka huto ba ka faɗe su, ko irin waɗanda suka faɗa maka abin wanda ba za su maka ƙarya ba, wanda suke gaya mun ba ƙarya ba za su muni. Kuma na yarda da maganganunsu da suke faɗi. Shi yasa shekaran jiya na huto ne bayani a game da cewa wannan ƙaryatawa da babban jami'i wannan gashi da suna sojoji na Najeriya ya fito yake cewa a wane ne, a ba haka ba ne, ko kaza kaza ne. Kuma gashi a jawabin da aka tambaye shi iya cewa za su zo su kawo musu kayan aiki ne da waye kaza kaza, su wane ne? Wani suke a wai ba sojojin kwaran shi ba ne, waye kaza kaza ne waye. Wannan duk karyata da ake yi ba za ta yi tasiri ba. Mutane waɗanda suke can da yawa waɗanda sun san al'amuran da suke faruwa, mu su suke ba mu labari. Kuma da na tura muku bayani na Dr. Mahadi da ya yi duka abubuwan da ya faɗa, kafin shi Profesa Yusuf Usman ya yi bayani, kuma anan na yi fashin baki a game da maganganun da ya yi. Duk gashi muna da labari. Najeriya wannan, na san Najeriya kamar yadda na san Nijar fa. Najeriya a can na yi karatu, kuma na san Najeriya da kyau. Ina da ƴan uwana a Najeriya, akwai kakannuna a Najeriya, akwai Najeriya da Nijar ɗaya ce, amma a yanzu Turan nan sun ci nasara, wanda za ka samu har daga cikin 'yan Najeriya diya 'yan arewa ma abubuwan bai dame su ba. Wa'ansu gani suke a kawai wani kishi ne na a kaza kaza, su ma ƙasar ce kaza kaza. In aka zo aka tarwatsa Nijar, Najeriya ta tarwatse, arewacin Najeriya ta ƙare. Ku 'yan arewa za ku zama bayu ne na 'yan kudu da 'yan a yanzu ma kaka ake. A yanzu ma kaka ake, ya aka ta kaka aka kashe arewa sakamakon ba mu da jagoranci a arewa. A waiwayi baya a lokacin su Sardauna, su Taɓa Balewa, a mutane da suka tashi 'yan gwagwarmaya a Najeriya ta tsaya, a su Aminu Kano, a to waɗannan duka wanda suka yi tsayen waɗannan a yau su ne 'yan arewacin Najeriya suka cuta. Ha su Sa'adu Zungur Waɗanda suka yi tsaye tsayin daka, 'yan gwagwarmaya mazan jiya, to amma a yau kash su suka yi karamci a arewacin Najeriya. Yo kai ma Nijar hari, ai arewacin Najeriya ne za a tarwatsa. Arewacin Najeriya kuma tuna an gama tarwatsa shi shekara kusan 10 sha nawa. Ana na ana kashe 'yan arewa, ana kashe su kamar kiyasu, an bar su cikin talauci, an bar su cikin kaskanci iri-iri ta ga kowane fanni. Kuma mutane suna nan a zamni, an rasa yadda za a yi. Tinubun wannan kuma 'yan arewa su suka kawo shi, kuma ga sakamakon da yake musu, ga sakamakon da yake musu. To yanzu kun shi abin da RTN ta faɗi. Wannan yunkuri na su kawo hargitsi a Nijar ba su daina shi ba, iya nan har yanzu. Daga sai da yawo shi Tinubu kwangilar da aka bashi, contract ne aka yi da shi aka kashi mulki a Najeriya. Da aka kashi kuma mulki a Najeriya, waɗannan bukatun kuma su ne suka sa shi gaba, dole sai ka biya su. Tinubu iya da case da Amurka, DEA ta Amurka suna neman shi, da CIA duka iya da case, amma yanzu sun ce tunda iya biya musu wasu bukatu za su ƙyale shi. Kenan iya ki biya musu bukatun za su kama shi, ko za su wannan kin shi, za su mishi tona asiri iri iri. Shi yasa suka yi shiru a nan, haka suka hudi. Eh, nan ga Amurka haka suka hudi, suka ce a akwai bukatu da Tinubu yake biya musu. Department ta America haka suka hudi. Ku je a bisa yanar gizo, a wannan bayanin iya nan da nake hudi a bisa kan Tinubu, kusa a bisa kan YouTube da shi da Amurka kakane za ku gani. Department d'Etat da aka tambaye su suka ce a iya biya musu wasu bukatu nami na ya samu ya tarwatsa IS, saboda an kore su daga guraren nan. Macron wannan tahe-tahe da yake yi duka wannan abubuwan ne, stratagem kin da ake kulla ne, makircin da ake kulla ne dan a zo a ga an tarwatsa Niger, an tarwatsa IS. Abin da suke yi kenan. Yanzu gashi kun ga shekaran jiya aka je aka fasa mun bututu na mai, kuma yanzu a jiya ne shi ma na gani an sa shi a cikin RTN kin ne na gani ko a wannan an sa akwai 'yan ta'adda ko yau da safe ne ko jiya akan hanya ta gashi da suna Burkina Faso, an ɗauko kaya na ayari daga porkin Lome za a zo da su. 'Yan ta'adda suka je suka ƙona waɗannan duka kaya da aka kawo na haja na abinci, duka suka ƙona su. Menene yanzu duk wannan horon shi ce take wannan abubuwa, horon shi ita ke tamun wannan abubuwa, kuma da hannun 'yan Afirikan. Ba nasarin ba ne za su zo, mu ne za mu tarwatsa kanmu. Shi yasa nace 'yan Afirka, duk abin da aka ce ma ɗan Afirka bature ce kai kawai ya sun ɗauke mu dabbobin, haka ne. Mu da kanmu ne muke tarwatsa kanmu saboda baƙin ciki da ya ma baƙin mutum yawa. Baƙin cikin mu she kai mu har muka yi esclavage, aka yi colonize mu. Kuma a yanzu hakan ga gashi nan wannan recolonisation kin ita ce suke mu. Amma har yanzu baƙaƙe mun gaza ganewa. To shine a abinda ita RTN ta wallafa na cewa Najeriya har yanzu ba su daina ba wannan projet kin nasu na déstabilisation, ils n'ont pas renoncé à leur projet, à ce plan macabre de la France via la CEDEAO ou bien maintenant via Tinubu. Wannan yunkuri na su kama hargitsin wannan ba su daina shi ba. Kuma ai dama a kullum na ce muku yaƙi bai ƙare ba, yaƙi a yanzu ne ma muka fara shi. Wayan sai su ce Adami, na san turawan nan, na san sharrin su ne, cikin ƙasashen su nake anan, na san yanda suke. Shi yasa yanzu a daddafa ma nace dole sai na fito, tunda wannan abin ni na ɗauke shi ibada ce, jihadi ne muke yi. Duk abin da muka ga zai cuce mu dole za mu fito mu yi bayani, mu faɗakar da 'yan ƙasar mu kasi barci, su tashi tsayin daka. Kuma 'yan Najeriya, 'yan arewa, 'yan uwana, nake kiran ku, ku tashi tsayin daka da malamanku da dattijawanku da duka tsakin 'yan gwagwarmaya na Najeriya. Ku tashi. Tinubu iya so ya tarwatsa Najeriya ne, arewacin Najeriya iya so tarwatsa shi. To wannan gashi nan les bases militaires da suke so su dora, wanda gashi nan an ce guda a Gigani, guda a Gidan Kata. Gigani da Gidan Kata duka wajen birnin Kebbin nan da Sokoto. To sojojin na Faransa an ce suna Maiduguri, a majiyar da muka ji ana jita-jita ana cewa eh suna Maiduguri, kuma daga Maiduguri Kamar yanda shahi na X na shi gashi da suna Mahadi yasa ya ce daga nan ga yunkurin da suke yi, shi ma ai bincike je yi, ai ba haka ba ne kawai je wallafa shi a bisa kan Twitter. Irin wannan abin ai ba haka ba ne kawai baka yi bincike ba za ka je ka wallafa shi a bisa kan gashi da suna X. In kama a ce mutum ne wanda an san ka, fitaccen mutum ne, an san ka, shi fitacce ne, an san shi, ba haka ba kawai za ka je ka wallafa abu. Ha? Kuma haka da Professor Yusuf Usman ya faɗi, ya ce gashi nan abubuwan da suke nan suke yi shi Tinubu. To yanzu dai kun shi suna so wannan base militaire kin sojoji wanda aka kora daga Chadi su ne ake yunkuri a maido su nan arewaci na Najeriya da Maiduguri, na ake so duka a maido su. In ya so a je a yi ta ba Nijar matsala da Nijar da Chadi, tunda yanzu Chadi ta fita ko, to da Chadi da Nijar dukkan su yanzu su ma duka matsalar ne za su yi ta ba su. Kuma yanzu tunda sun ce 6 mois na délai, wannan 6 mois kin kamar wani tarko ne, kamar suna so kafin wannan wa'adin ya cika kuma su ga sun tarwatsa wa'annan ƙasashe na AES, kuma ba za su ci nasara ba, sai sun walakanta insha Allah. Bi iznillahi ta'ala, wallahi ba za su ci nasara ba. Ba kwana ba za mu yi mu. Kuma Allah iya tare da mai gaskiya. Duk wanda ya dogara ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah, to insha Allah shi zai ci nasara. Tinubu karen Faransa ne, karen Amurka ne. Amurka riƙe suke da kugun shi cap, saboda ƙwaya da yayi a nan, harkar ƙwaya da suka kama shi, tsohon ɗan ƙwaya. Taw, na ce daman za mu shiga kafar wando guda, wannan kafar wando guda da shi, na faɗi. Tunda na ga take-taken, kuma kwanan can su Christopher Musa suka tafi. Har na ce to abin wannan gaskiya ya kyau, saboda yanzu in ba mu haɗa kanmu ba, wala wannan ruwa zai ci mu. To Najeriya yanzu da gwamnatin Najeriya ne ake haɗa kai ake ta'addancin wannan. Shi yasa ta'addanci yake ƙarewa a Najeriya. Kuma tunda na ga Tinubun ya fara wannan abun na horon shi, nace to ko wannan zuwa da su Christopher Musa suka yi, shikenan kawai wannan abun ma mu maida shi da kote. Ba za mu taɓa ba zuwa mu je mu yi yaƙin ta'addanci tare da munafukai waɗanda mun san kuma su ne ma ake a kamu gashi da suna matsala. Shi Christopher ba zan yi condemning kin shi ba directly, saboda shi order ne ake bashi ya executing kin order. Tinubun dai shine Christopher, abin da Tinubu ya ce mushi shine zai je yi. To soji dama haka ne, kawai shi soji za a bashi oda ne, in so shi kuma kawai ya bi oda da aka ce ya bi, shine soji. To wannan shine Najeriya, abubuwan da Tinubu yake nema ya ma Niger ko kenan ga mata. Kenan tun na CEDEAO ma duk malaman da suka tashi suka je suka mishi nasiha banza ne, bai ji ba. Malaman wanda su suka yi tsayin daka aka zaɓe shi bai ji ba. Tunda ya ce in kun san wata ba ku san wata ba, da zai tayi Macron zai ce to tunda dai waɗannan ƴan uwan juna ne, ya ce, "Hey, these Hausa people, you know, is very complicated. So maybe we can try another way to see how we can just hurt them." Haka zai faɗi. Eh, waɗannan Hausawan kansu a haɗe yake, to amma dole mu bi ta ga wata hanya in ma ba ta ga CEDEAO kin ba. So maybe you can deploy your army. Yeah, we can see. Ya iya kawo sojojin shi in ya so a je a kama matsala. To haka ne Tinubu zai faɗi, tunda tsohon najadi ne, tsohon najadi ne. Eh, tsohon najadi ne. Abin da ma 'yan arewa ya musu rawa, ya je ya musu rawa ta Yarabawa. Oke, ya ce daman lokacin shi ne, shi yasa ba wani program da ya kawo musu, suka je suka zaɓe shi. Mutanen mu kenan, mutanen mu kenan. Kai zaka tausaya musu, amma su ba su tausaya ma kansu. A wani lokaci yanzu da nake irin wannan fashin bakin, wannan sai ka samu dan arewan ma sai ya zage ka, ya ce a'a ai kaza kaza. To ni dan Najeriya ne, kakannuna a yanzu haka akwai su a Najeriya. Ka kama mini Zariyan nan, Kaduna ne, Bauchi ne, ina ne, duka ina da ƴan uwa, kakanni na suna can. Akwai wanda an aihe su a can ma ba su mata ko Nijar ba, kuma sun mutu. Kuma akwai waɗanda suna zuwa suna zauwa, kuma muna zuwa. To amma a yanzu an samu mu a ƙwaƙwalwa wai a harka a dangantaka kaza. Nijar da Najeriya ƴan uwan jini ne, ƴan uwan jini ne. Kafin a zo a yi wannan Conférence de Berlin, kullum ina nanata, paske aka ce nanata abu iya sa ya tsaya ƙwaƙwalwar mutum, la répétition est pédagogique. Shi yasa ake nanatawa, ake nanata ma mutanen mu. Mutanen mu kasan in ya kama a gaya musu so 1000, wani sai ka gaya mishi so 1000 abin zai tsaya a kwakwalwar shi. Aka zo aka ciccira aka ce a wancan Niger ce, wannan Nigeria ne, ƙasa guda, empire guda muke. Su Hausa bakwai, banza bakwai da kaza da kaza, haka suke da. Ba za ka ce ba zan tafi Najeriya, sai dai zan tafi guri kaza, zan tafi daga Damagaram zan tafi Kano, ko kuma daga Maradi zan tafi Jibiya, zan tafi ina ne daga wannan. Haka ne, babu wani zancen a ce zan tafi gari kaza. Da empire ne gare mu, empire ne gare mu.
Addinin duka kuma da ya zo daga Nijar kin ya fara wannan kin. Usman dan Fodiyan da ya je jihadin da ake cewa jihadi na Shehu Usman dan Fodiyo, dan Maradi ne, Marata aka aike shi. A Nijar ya karatu Agadas, malamin shi Malam Jibril ya koya mishi Agadas. Da take cike da ɗimbin tarihi Agadas kin nan, L'Empire Ottoman da ya zo dola ta musulunci hera ta zo nan Agadas. A nan daga nan suka ɗauko addinin kuma aka fara yaɗa shi Agadas kin nan. Taw. Dan haka wallahi 'yan arewa mu shiga cikin taitayin mu. Mu shiga cikin taitayin mu. Su wa'annan yanzu tunda mun kore su, yanzu politique di kawo ne za su mu kwaran shi, tunda ta rasa yadda za ta yi kenan yanzu duk wani abu kenan yanzu sai in giyar za su mu ta ko ina sai sun yaƙe mu. Yanzu kamar yanzu wannan lefet ke aje a kwasa mu wannan bututu da saura, kenan giyar economic ne da saura, suna so ne su kai CNSP hal ƙasa wanda suna so su tada an aka gaza yin wa'ansu abubuwa, 'yan ƙasa su tashi. 'Yan ƙasar Nijar kansa a haɗe yake. 'Yan ƙasar Nijar in mutuwa za su yi da yunwa, wallahi tun da suka tashi da wannan revolution, wallahi sai mun kai gaci. 'Yan Nijar ina jinjina muku, sai mun kai gaci. Ko yunwa za ta kashe mu, insha Allah za mu yi ƙoƙari sai mun kai gaci wannan revolution kin. Kwaran shi ta yi kuma mu ma muna yi. Kuma Tinubu ba zai kai labari ba, Tinubu ba zai kai labari ba. Kuma yanzu da waɗanda suke aka kore su, wanda aka musu juyin mulki a Niger, suka tafi suka nemi mafaka a Nigeria, Nigeria ta ba su mafaka. Tinubu kuma hallo da su yake aiki, su suke bashi duka waɗansu abin ne ya waɗansu maganganu ko ta ga hanyar da za a yi a cuta mu wai don su su dawo. Tunda yanzu sai dai da za a huta, akwai wanda suke ma'aikata ne na sai dawo da saura, wanda yan tsahin wannan tsohon mulki ne da aka hambare na Bazoum. To waɗannan duka ba sa so, suna ta maganganun su iri iri waɗanda muna ji, akwai maganganun da suke muna ji, wanda kenan daga an huta daga sai yanzu ba su da wani aiki, ba su da wani waye, kenan za su yi komi yanzu ka a huta daga sai in ma Niger za a je a shahi su su zamana su rayu. To su sun amince da haka nan. Wannan wani irin walakanci ne kai wannan, wai kai dan kasa kana nema ƙasar ka ta tarwatsi. Walakantattu kawai, kaskantattu. Duniyar duka nawa take, wanda ba abin da Nijar bata muku ba, ba abin da baku samu ba, amma ku ne za ku koma waɗansu ƙasashe kuna nema a kama ƙasar ku hari. Kaico Allah wadanna kai lalace. To sai ɗan tsokaci da zan yi a game da bisa kan jawabi da General Abdulrahman Tchiani yayi sakamakon cikar shekara 66 na ƙasanmu ta kasance jamhuriya Nijar. To yayi wa'azi ne ma yi, ba wai zancen zance ba, wa'azi ne. Duk abin da magana da General Abdulrahman Tchiani cike da tauhidi take, cike da tauhidi da tsoron Allah, kuma da ya san amana ce aka ba su su 'yan CNSP, kuma da yanda ya ce suke sa ido da duka ƙalubalen da muke fuskanta. Ya huto duk ya faɗi duk irin abubuwan da muke faɗi muku da muke muku fashin baki, yawanci duka shine ya ce kuma mu tashi mu kama kanmu. Kuma ya gode ma duka waɗanda suke gwagwarmayar wannan dare da rana, waɗanda suka kwan eskadiri ba su ci ba ba su sha ba sai da aka kori waɗannan lebazla. Ya jinjina ma duka 'yan gwagwarmaya na ko'ina, da mu da muke nan ƙasashen waje muke yi, da wanda suke cikin gida, kowa General Abdulrahman Tchiani ya gode mishi. Kuma Allah ya kare shi, Allah subhanahu ta'ala ya kare wannan gwamnati na CNSP, Allah ya kama musu manahukai na cikin gida da na waje, Allah ya walakanta su, Allah ya kaskanta su. To a cikin jawabin ma da ya ce, to kun gani yanzu ga irin ƙalubale da duka muke fuskanta tare da wannan ƙasa ta horon shi, kuma ga cikin irin waɗanda suke wanda aka ma juyin mulki, ga irin ababen da suke mu na zagon ƙasa, waɗanda da su ake haɗa kai yanzu na nema a zo a cutar da ƙasar mu. Kuma suna nema yanzu a zo a cutar da ƙasan, kuma gobe su zo wai a ce wai a zo su za su zo a zo a yi zaɓe a kai. Waɗannan sun rena mutane makwa, waɗannan macuta na ƙasar, waɗannan sun rena mutane. To General Abdulrahman Tchiani ya ce amana aka ba su, kamar yadda kullun nake faɗa, na ce na yi imani da Allah, General Abdulrahman Tchiani da CNSP sun zo don su gyara Nijar, shi yasa muka tashi muke kama musu. Iko nawa aka yi a Nijar, mun hau, wani ya san mu a bisa kai yanar gizo, ai ba dan ban mu wannan kin ba ne ai. Yan siyasar na san su, kuma mun yi siyasa tunda aka yi fir aka busa siyasa a Nijar bayan independence muka shiga ciki. Muna ciki, mu ne jeunesse na waɗanda suke waɗanda duka le parti la muna cikin su. To dan haka da muka ga abin kawai shirme ne, ba yau ba da na gane Sharri na demokrasiya, sai na janye, na koma de côté, na koma gehe, muke kallon abin takaici kawai da ake ta yi. To yanzu kawai sai muka ga waɗansu sun zo za su yi, muka ce to bari a kama. Shi yasa kuka gani muke sacrificing times kinmu, muke sadaukar da lokaci, in sadaukar da lokaci na ko a daddafa ne. A yanzu wallahi mura take damuna a daddafa, amma muka ce hemi tunda ibada ne, jihadi ne muke yi saboda ƙasar mu ta kuɓuta, kuma mu waye ma in ƙasar mu kai waɗanda ba su gane ba an kin ba su gane ba ina aka dosa su dan su gane. To don haka kun ji abin da General Abdulrahman Tiani duka bayanan da ya ce sun sani amana aka ba su, kuma gobe gaban Allah za su amsa amana. Kuma ya ce yanzu gashi duka wanda ya sa a bisa kan wani mataki ko na gwamnati, kowane mataki aka saka, minista ne kai, gouverneur ne kai, préfet ne kai, menene dan mane, kowane ne a Niger, dole ne za a sa ido. Ya ce za mu gani, wanda bai yi ba abin za a kore shi, kuma doka za ta buge shi. Wannan haka ne, kuma suna yi iya gwalgwado, ina gani bakin gwalgwado suna yi. To mutanen mu baka iya musu duk irin yanda za ka yi. Shi daman wanda yake taɓaɓɓe ne, to zai faɗi ya ce a kaza dan saboda san rai, saboda shi in dai bai samu ba to kowa ma ya rasa. To wannan caractère kin ne muke yaƙa, wannan ɗabi'a ce muke yaƙa ta egoism, na baƙin ciki, kai baka samu ba kowa ma ya rasa. To Allah saka ma da General Abdulrahman Tiani da alkhairi. Wannan message da ya ba da ya yi yawo a duniya, a harshen Ingilishi an yi, a nan Amurka ma inda nake akwai waɗanda suke les Américains wanda suke panafricanist ne, waɗanda ba su ma iya Faransai ba, amma suna nema sai da suka yi traduction en anglais. Discours kin Tiani ya kewaye duniya, il a fait le tour du monde, ta ba sur réseaux sociaux, duk kafafe da ka buɗe za ka ga wannan discours kin, saboda discours ne mai ratsa zuciya. Ya yi magana na cewa rupture ce wannan total, kuma ba za mu koma ba sai dai yawo mun huta fimfin kau, ba za mu taɓa dawowa ba insha Allah sai yau tanadi. Yau tanadi ma ko a lahira ba mu fata mu game da sai dai yawo ko a lahira. Irin waɗannan 'yan sai yawo manahukai ne, kuma manahukai innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ai manahukai ko a cikin jahannama kalkashin taski, waɗanda aka fatattaka suke nema a kama Nijar hari, les voyous de l'État là, les ennemis de l'État, waɗanda suna nan suna ta yawo, maƙiyan ƙasar mu ta Nijar. Addu'a wannan sai ta ci ku, muna ta addu'a mu irin mu in muka yi addu'a muka daga hannu shikenan fa ka taɓi ka lalace. Ku kuka da kanku, Tinubu kuma ka kuka da kanka, billahi lazi ba za ku kai labari ba. Allah mu ba kwana ba zan yi fa, ina gaya muku, kun ji mura ce ma fa nake da fa, amma saboda abin takaici na ce kawai dole ne sai an huto an yi bayani, tunda jihadi ne. Sai kuma wannan bayani da na ji ana cewa Maroko wai ko za ta zo ta shiga tsakani wai a saki Bazoum. Wace irin magana ce wannan? Waye shi wani Hassan Doki wannan? Ko dan sun ba mu generator ne ko abin ne ya groupe électrogène, an ce za a samu electricity da wani waye. To kullum ina ce CNSP waɗannan mutane diya dole hemi taka tsantsan da su. Maroc wannan aminin me yasa Macron ya tafi Maroc? Ai duka akwai maganar IAS a ciki, mu kula da haka. Me ya kai shi yanzu tunda ya rasa Niger, ya ɓadda Niger, ya ɓadda Mali, ya ɓadda Burkina, Macron kenan sai ya bi daga wata hanya wadda ku ba ku tsammani ma Macron ne turo su. Yanda ya turo Tinubu yanzu ya je da 'yan ta'adda na Lakura da waye aka tura suka fasa mu pipeline a nan duci nan da wajen karakaran nan, da wa'ancan waɗanda daga kotekin Benin ya ga talon suka je suke ta kamu matsala a hanya ta wajen Lome ko ta Burkina. To haka ne yanzu ya kewaya wajen Maroc, tun da ya ga kamar muna ɗan alaka da Maroc. Maroc menene Maroc? Sakin Bazoum, waye zai saki Bazoum a yanzu? Diori Hamani da aka kama shi, Diori Hamani wata gwagwarmaya ce bai ba a Nijar da aka mashi kudeta. A Yamai ma sai da kusan 'yan watanni daga ba aka yi transfer kin shi aka maida shi Zandar, sai da kusan shekara 10 a hannu. Sai da kunce rasu aka saki Jori. Jori ya ci amanar kasa ne kamar yadda su waɗannan suka ci amanar kasa irin su Bazoum. Yanda su da aka yi kudeta kin suke kiraye-kiraye da 'yan partikin nashi suka zo suka declaration da wani waye waye, har daga cikin su wani suna turo wani text message kin su, wani yaro can da na gani kwanan can ya fito iya wani waye waye kaza kaza. Yaran da a lokacin nan Tanje zo ɗauko su ya kawo su, iya gani kamar yara ne, ce a wannan masu kishin kasa, ashe ina suka zo kuma yanzu ne a waye waye ai general ta kwa zo muna jiran ku Niger dike. Tani ai kun ja ga muku su wai suke iko a ƙasar mu, muke ce a zartar ko wani waye ku zo ku sha labari.
Nema a kashe mu. Ku je ku koma can Najeriya ku laɓe, wayansu su tafi Abuja, wayansu su tafi Faranshi. Da irin waɗannan kaskantattu irin su Hasimi Masaudu. Ah, il peut pas tenir 2 semaines. 2 semaines. Ba mu iya, Uhumu da shi yayi shiru. Taw. Duka muna kula da kuwa, tun mun rubuta mun aji. Tun mun rubuta makiyan ƙasa muna bibiye da ku. Ba za ku kai labari ba, insha Allah. Wallahi ba za ku kai labari ba. To don haka zancen a yanzu a ce a saki Bazoum, wannan France ta san shirme ne take. Saboda mene ne? Ai saboda Bazoum kin ne, kuma Bazoum ma ai France ba ta san shi. France ba ta san Bazoum. France intérêt kin ta kawai take diba. Duk wanda suka kare da shi, suka kare da intérêt kin su, su da kansu ma za su sa hannu ma su iya kashe ka. Amma har yanzu da yawa daga cikin shugabannin baƙaƙe na Afirka ba su gane ba makircin turawan mulkin mallaka. Za su yi amfani da ku lokacin da suke da buƙata, in sun kare amfani da ku za su kashe ku. Ya suka ma Gaddafi, ya suka ma Saddam. Ba ku ɗaukan wannan. Yanzu ga Syrie nan ta lalace. Daga Syrie kin wani irin na Syrie ne ake so a yi a IS? Yanzu daga nan ne ake former kin su har su yi ƙarfi, 'yan ta'addan nan da sauransu, a ce sun kawo matsaloli a cikin ƙasashen nan. Abin da suke so su yi ne kenan, ina gaya muku. To amma ɗan Afirka in ya ga wani abu iya faruwa a wani guri ko makwabcin shi, sai ya tsammani abin ba zai zo gidan shi ba. To shi yasa kaga muke tashi muke wata ran sai kuka kamar muna kausasawa. Dole ne inda ya kamata a kausasa a kausasa, saboda bakin mutum har kashi sai a hankali. Kwakwalwar mu tana da matsala. Duk irin karatun da baki zai kashi an ce mashi professor ne waye waye, in dai zai zo dora maka wani raisonnement sai ka yi abin ne, sai ka ji ma kamar ma tsika jikinka ta tashi. To mutanen mu haka suke, sai a hankali. To don haka zancen wani Maroc, wani waye waye, ku ce musu da Allah sai kasu kara duk wata ƙasa da za su ta muku wani zancen Bazoum, ke kin zo mu yi haraka da ke ko wata magana, to a yi magana da za a yi. Amma zancen ki kamu zancen wani Bazoum, wani mi, wani intermediate, wani mi, ba zancen ki ba ne wannan. Sasa nan gaske le Nigerian. Wannan zancen haka ne. Yan CNSP kuma ba yanda za a yi su yi garaje wai wata ƙasa ma ta ce musu wai a saki Bazoum, a sake shi. O Maroc kin mi? Taw. Maroc kin mi? Maroc kin mi? Kuma Maroc na gaya muku ai ba wani abu ba ne, saboda Algeria ne. Yanzu duk wani rapprochement da take yi da AES saboda Algeria ne, saboda ita suna da matsala da Algeria. To kuma Algeria, alakan mu da Algeria ta yi alakan mu da Maroc. Algeria makwabciyar mu ce, kuma Algeria kai lokacin da aka ce za a kawo hari, wallahi an Algeria da kansu suka ce inda sai diyan ta ce za ta shigo, suka ce wallahi Algeria ma koda da militaire ne ta shigo, saboda tana da intérêt diya a Niger. Maroc kin mi? Ta haka can su ta yi su je su yi can su je su yi wannan kinsu. In suna so a ba su électrogène kinsu, électrogène kin nasu miye groupe électrogène, a ba su abun su. Nan da shekara 3, 4 Niger duk wata matsala ta wuta ta kare. Ga barrage de Kandadji, shekaran jiya an gwada muku barrage de Kandadji. Wannan rêve kin da muke ta yi yanzu gashi nan CNSP za su kare shi. Ga réalisation iri iri ana yi, amma munafukan kasa suna nan suna so su maida mu baya. Wallahi ba ku isa ba. Allah ba ku isa ba. Iri irin mu suna nan kai. Ha, taw. Gina in shi Zabarma suka ce. Ba abin da zai same mu. Mu ci gaba da addu'a, malamai ku tashi ku ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da alkunutu. Mu ci gaba da astagfari. Yan CNSP ku ci gaba dukanku. Tunda duka yan CNSP yanzu ai kun ga yanzu kamar duk magana da za su yi sai sun ce insha Allah, insha Allah da imani. Amma wancan kankanan fir'aunoni ne kuma muka yi a baya, ina ruwan su wanda suke zuwa ma ayoyin Qur'ani su riƙa musu hawan kawara, su zo a rubuta musu a takarda ba su iya karanta, kuma su zo kuma hallo su tattara mutane suna zazzare ido suna wayansu kankanan fir'aunoni ne, ana nan ana waye waye kawai shikenan daram kawai Tchiani ya taka musu birki. To don haka wallahi munafukan ƙasa ku shiga cikin taitayin ku. Kuma Tinubu wallahi ba za ka kai labari ba. 'Yan arewan Najeriya ku tashi da kanku, ku tashi ku taka mishi birki. Wannan zancen sojojin horon shi ba wasa ba ne, da gaske ne. In kuka bar Tinubu sai kun gansu bas bas kin nan da yawa sai ya kawo muku runduna. Tunda yanzu gashi nan ana gine-ginen, ana abubuwa, kuma wannan maganganu da muke shi ba banza ba ne. Nace biri yayi kama da mutum. 'Yan Najeriya da yawa ina magana da su da ƙasa suna ce mana zancen sojojin horon shi akwai diya a Maiduguri sun gansu. Kuma yanzu ai déstabilisation kin tun yaushe suke mu déstabilisation agent kin DGSE ba shi Tinubu ba ya san da su da yawa, tana wa Tinubu da su yake aiki. Tunda tsohon dan mafiya ne, da su yake aiki. Kuma yanzu wannan matsala ta wannan banditism da banditry da sauransu Nigeria, me yasa take kariya? Da hannun su 'yan gwamnatin na Najeriya. Yanzu hari da aka kai muku ji ba, har da hannun 'yan jami'an tsaron Najeriya fa su suke taimaka ma waɗannan 'yan ta'addan, ko na Lakurawa ko na mi, su ne informer kin su. Saboda mi? Saboda corruption ta yi yawa a Najeriya. Horon shi za ta ba su kuɗi 'yan sandal ko abin ne a ce wayannan ku bar su wuce. Za su wuce su je su yi ta'addanci Niger.
To yanzu Niger, abin da nake so, kiran da nake ma CNSP, duk samarin da gare mu wanda suke wani wannan, wani Libya, wani waye, dan Allah ku maido su, wanda suke iya su shiga soji a sa su. Ku diba fa waɗannan Siri wajen 200 mil soldat gare su, amma da yake gwamnatin ita bata kula da su ba ne, suka ma Bashar al-Assad tawaye. Wannan Amurka ta saye su, sauran ƙasashe suka saye su, aka ba su kuɗi. To haka ne su ma na Najeriya, sojojin wannan 'yan sanda nan jiya son corrompu. Ya za a yi a ce Najeriya wai wannan wai ta'addanci su wani Bello Turji wai ba a iya kama su? Ƙarya ce. Tare suke aiki da su da 'yan gwamnatin, tare suke aiki. Malamai diya na Najeriya sun hudi Murtala Asada cewa a kai shi kotu, zai gai gwamnonin nan wanda ya sani da hannunsu a cikin ta'addanci ake yi. 'Yan Najeriya suke hudi. To corruption ya yi yawa Najeriya. Don haka kenan bododinmu na Najeriya dole za mu ɗauki matakai. Mu a Nijar ko a cikin tarihi ba mu taɓa ba nema mu samu matsala da 'yan uwanmu na Najeriya. Ni ban taɓa ba sa Nijar da Najeriya wani bambanci tsakanin Arewa da Nijar. Amma yanzu 'yan Najeriya waɗansu abin iya tasiri a gare su. Ha? Wasu abin iya tasiri a gare su. Tinubu wannan bala'i da yake nema ya janyo watsewar arewacin Najeriya ne da Nijar, babu ruwan shi Tinubu. Don haka shi yasa nake cewa mu ci gaba, mu tashi. Kwana bai same mu ba. Kwana bai same mu ba. Da ƙarfi ne ake so sai an gurfanar da Nijar horon shi wannan kora da muka mata ta walakanci. Shi su fa ba manta ba suke, mu ma ba manta ba muke. Kuma mu muna tare da Allah. So na arnawa ne, ba inda za a yi su ci wani nasara. Wallahi insha Allah ba inda za su kai labari. Kuma duk wanda ya shiga cikin wannan kokowa na cewa sai ya ga wai ƙarshen IS, wallahi sai ya ga ƙarshen shi. Ba zai ga ƙarshen mu ba, sai dai shi ya ga ƙarshen shi. To wannan shine haraka ta wani Maroko, wani waye da zo wani waye dan ta tayi Burkina an saki wa'ansu wa'annan ga agent na DGSE française ne ko na miye da suka zo suka hargitsi a Burkina aka kama su. To ta zo ta ga an yi libérer su, shine Macron zai ce to yanzu ka je médiation Niger dan a saki Bazoum. Ji wani sakarci da Allah. Yo ya za a yi a saki wani Bazoum? Yo ni wannan sai na fito ma na ba CNSP shawara. A'a, a riƙe shi yanzu. A riƙe shi. Tunda a yau suna da 'yan gouvernement waɗanda suke en exil. Yau an aka saki Bazoum menene shikenan? Faransa tana iya kama hari ta ce a to shikenan, tunda yanzu dama an saki Bazoum, Bazoum c'est lui qui a été démocratiquement, occidentalement élu, to kenan kawai voilà. A zo a maido shi. A kai ma Niger yaƙi. Billahi lazi ils vont pas hésiter une seconde su kama hargitsi a ciki. Na ce muku a yanzu bin wani tsoron horon shi, makamai muke saya. To amma rayuka nawa za a rasa? Ba da wani muna tsoron su ba. Rayuka nawa za a rasa? A yanzu horon shi ita da kanta san da garaje ta shigo, ta gane kuranta. Rayuka nawa za mu rasa na ƴan uwanmu waɗanda suke a cikin Nijar kin suke bakin ciki, a cikin Nijar kin suke so wani abu ya faru ga CNSP. Mu fa yanzu ni na Amurka nake wa, yau wani abu in ya faru, ni ba Nijar ba nake, amma akwai ƴan uwana, akwai uwayena, cibiya ta a can take. Duk irin abin da zan yi, aka ce le séjour, gashi da suna d'un arbre dans un marigot ne le transformera pas en caïman ou en crocodile. Duk irin abin da zan kasance in yi shekara 100 a nan America, ni ba zan zama ba Amurki. Nigerian nake, a Nigerian kuma zan mutu insha Allah. Ko an bani takarda ta nan ko wani mi, amma ni dai Nigerian ne, kuma a haka zan mutu, nan ne ƙasata ta asali. To amma jiya ba san haka ba. Suna cikin Niger ke suna saman bomba a zamane, amma suna fatan wani abu ya samu Niger. Suna fatan ba su san ba yaƙi, ba su san bala'in shi ba. Ku diba ku ga Libya, ku diba ku ga Sudan, yanzu ku diba ku ga Syria, sati 2 ku diba inda ta koma. Shi yasa muke zafafawa wataran, ba da so na ba ne, shi yasa muke zafafawa don mutane su san wallahi c'est très sérieux. La situation est très compliquée. To Allah sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan insha Allahu a game da wannan faɗakarwa da ne na ƴan uwanmu na Najeriya su tashi su kama hannun Tinubu. Kuma General Abdulrahman Tchiani, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri. CNSP duka, Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri. Ku haɗa kanku kamar yadda a cikin jawabin General Tchiani ma ya faɗi, an so a yi diviser kin 'yan ƙasa aka rasa, aka zo a yi diviser sojoji, har aka yi ta yawace yawace da ababe na karece karece. Muka fito muka yi ta gaya muku, muka ce ku yi hankali, kuma muka ce CNSP ku haɗa kanku. Akwai ababe wanda mu ba mu faɗin shi yanar gizo, amma abin da za mu ce kawai ga hanyar da za a bi kawai, a yi kaza, a daƙile kaza, a daƙile kaza. In mun ga abin da zai kare bokai, mu ce a daƙile kaza. Waɗanda ba su gane ba, mu ce musu, mu kwatanta musu daga ƙasa, ba ku gane komai. Amma abin da ake kwanciyar hankalin wannan ita ce arzikin mu. Kuma ƙasar mu tun da muke da aka ba mu independence, ba mu taɓa samu wata opportunity na mu huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka kamar yanzu. Ba mu taɓa ba samu sai a yanzu. Ga dama ta same mu, amma yanzu waɗanda suke munafukai su suna nema ƙasar mu ta gurhwana, su taya horon shi, su taya abakan adawar mu su ci galaba a gare mu. Kai can ku.
Allah ya shirye ku in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya muku abin da ya dace da ku. To zan dakata daga nan. Abin da na faɗa ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Ta haka Afirka mu farka, 'yan Nijar mu farka, gwagwarmaya bata ƙare ba. Muna nan tsaye tak muke da ƙafafuwanmu, ba za mu kwanta ba kuma. Kuma CNSP idansa a tsaye yake dare da rana, suna aiki tukuru don su ga ƙasar nan ta ci gaba. Mu tashi mu taya su da addu'a, mu kama musu. Duk abin da muka ga zai cutar da ƙasar mu, mu huto mu ba da shawara ta gari. Duk abin da muka ga zai kare rabo kai na 'yan ƙasa, mu tashi mu faɗakar da mutane hatsarin rabuwar kai, wanda General Abdulrahman Tchiani a cikin diskurkin shi duka ya gai, da wanda suke so su ka harka ta kabilanci da sauransu, wanda kullum muna faɗakarwa. To Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan, insha Allah sai mun gamu ran dimanche a bisa kan hilin Afirka mu farka. Zan faɗaɗa bayani saboda in nace in bar shi har Lahadi kenan abubuwa za su yi yawa, amma ran Lahadi ma zan dawo bisa kan waɗannan maganganu. Kuma ina magana da 'yan uwana na Najeriya, akwai hanyoyi da yawa shi ma na Najeriya wanda za mu tada 'yan uwanmu na Najeriya insha Allah. To Allah sa mu dace. Kuma ina jinjina ma 'yan arewacin Najeriya duka wanda suke gwagwarmayar wannan. Wallahi ana so ne a tarwatsa mu, a tarwatsewa arewan Najeriya, tarwatse Nijar ce, tarwatse Nijar, tarwatse arewan Najeriya ce. Dan haka mu tashi da kanmu, 'yan arewacin Najeriya da 'yan Nijar, 'yan uwa muke na jini. Kal wani ya zo taɓa sa muku wai a ce a bambanci waye kaza kaza, waccan ƙasar da wannan ƙasar, ƙasa guda ce. Ni ban taɓa ganin wani wai bambanci tsakanin Nijar da Nijeriya, ban taɓa ganin shi. To amma a yanzu tura sun yi tasiri, tura sun yi tasiri. Hal wani Macron ku da Ingila ta rena, Ingila ma bata zo ba ta muku wannan. Ingila ta ce za ta kawo base militaire. Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna suka ce ƙaryar ku a hirkin ku. Taw yanzu yau inda za a nemo su Yakubu Gowon, wannan ai he sun wannan kin Tinubu ma. Ai Tinubu ai ya sani ya zai ya nemi irin su Yakubu Gowon. To ya zai neme su? Suna nan kutin irin na Tinubu ma sai ya kashe su. Kuma duk tsayin waɗannan shugabanninmu na Najeriya ku tashi. Su IBB Ibrahim Badamasi Babangida. Ha? Duka kuna nan da ranku. Kuna gani arewa za a tarwatsa ta. Ina Buhari, duk da yake shi ma abokin Tinubun ne. Amma wallahi Allah za a tarwatsa arewacin Najeriya ne. Ku tashi da kanku. Yakubu Gowon, Lattijo, ku tashi, wannan tsohon najadin ku kama shi. Ka gaya mishi yanda ku kuka yi kiran sai diyawo. A yaushe ya san sai diyawo kin? Yaushe ya san Afirkan da kyau? Ku je NCDL wace take ko BBC, ku zo ku je ku ga Yakubu Gowon ku bashi interview. Ku je ku gan shi gaya muku ya abin da yake faruwa. Ai ba za su yarda irin wannan magana ta fito daga bakin Yakubu Gowon. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.